قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 20 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, kuma muna shida ne ko bakwai? Na'am, 6 ga watan Mego ya 2018. Idan ba manta ba, muna cikin suratul Shu'ara. Mun tsaka ta nawa? Na'am, a tana kaza 70 da nawa? Ku nake saurari. 78. Za a tashi da nawa? A to ku dai duba dai sosai mu gani. Fa innahum aduwwun illa rabbal alamin. Na muka da zai fara sharhin rabbal alamin nan. An gane? Allazi khalaqani, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Bayan da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ga mutanensa cewa ya barranta daga abin da suke bautawa, dukkan abokan gabansa ne, wanda zai bautawa shine rabbal alamina, mahalicin dukkan halitta. Shine yake musu tawdih, yana masu ƙarin bayani wane ne rabbul alamin nan. Sai ce allazi khalaqani, shine wanda ya halicce ni, fa huwa yahdin, kuma shi ke shiryar da ni. An gane karatun? Allazi khalaqani shine wanda ya halicce ni. Sai ya fara da babban ni'imar da Allah ya wa dan adam ta halittarsa da yayi. Da Allah bai halicce ka kare ko biri ko jaki ana lafta ma kaya ba. Ni'ima ce ko ba ni'ima bace ba? Ni'ima ce. Wadda kuma ni'ima ce wadda ta game kowa da kowa, da wanda ke bauta Allah da wanda bai bauta Allah din, Allah shi halicce shi. Me yasa lokacin da Fir'auna ya ce Annabi Musa, faman rabbukuma ya Musa, waye malicinku ya kai Musa? Me ce? Ladhi ata kulla shay'in thumma hada. Yace mahalicinmu shine wanda ya halicci dukkan komai. Duk abin da gani ba shi halicci kanshi ba, Allah shi halicce shi. Kuma sai ya shiryar da halitta ga abin da ke maslaha a gare shi. Wannan babban ni'ima ce cikin ni'imar Allah subhanahu wataala. Halittar da yayi ba halitta kaɗai yayi ba, a ata kulla shay'in khalqa, bayan ya ba komai halittar da ya dace da shi, thumma hada, kuma sai ya shiryar da shi yadda zai amfani kansa duniya da lahira. Na fata mun ce wannan. Kuma duk halittarsa ga baki ɗaya babu mummuna. Duk halittar Allah kaf ba mummuna. Ka wannan yarinya tana da muni, ƙarya kake, idan ka ne ke zagi. Ai sajada cewa ta yi allazi a hasana kulla shay'in, to ƙarya yake ne? A hasana kulla shay'in khalaqa, ce duk abin da ya halitta ya kyautata halittarsa. Inda za ka gane cewa ba mummuna cikin halitta Allah, wani yarinya da ke cewa mummuna ce, wani shi zai iya shiga a dashe domin ta. Da mummuna ce ya zai a dashe don ita? Kyakkyawa ce. An fahimci wannan? Da dama sai ga mutum ya ɗauko mace a mota, ya kawo ta gidan biki ko gidan suna.
In ta sauko sai ga ta haɗu. Shin ya hito sai ce to masha Allah wala quwwata. Ka ana ka ganin wai ya more mata ta fi shi kyau, ƙarya kake. An fahimci na karatu da ba kyakkyawa ba da za ta aure shi ba. Ita duk duniya ba mai kyawun shi. Kaga ashe Allah subhanahu wataala da ya ce ata kullu shay'in khalqa, gaskiya ke faɗi. Kuma da ya halicce ka ɗin, ai ya kyautata halittarka. Me kake tsammani da Allah zai ba idanu girman kunnuwa? A ce idanunka girman su kamar na kunnuwanka ne. Matsala ta samu ko ba ta samu ba? Na'am. Ko ma Allah ya sanya bakinka a ƙeya, in ka ɗebo loma sai ka yi haka, za ka jike kuma za ka jike ba? Ya ƙawata ma bakin da ya baka ga labba, ya kake tsammani da a ce bakinka babu leɓe ko ɗaya, za ka kin gani ne? To shi sa Annabi Ibrahim ya fara cewa allazi khalaqani, wanda ya halicce ni, fa huwa yahdin, kuma shine mai shiryar da ni. Wannan fa huwa din nuna hasr ce, wato ma'ana shi kadai ne mai yin duk waɗannan ayyuka din. Da ya ce allazi khalaqani fa yahdini yayi, amma sai ce allazi khalaqani fa huwa menene yahdi. Shi yasa zai dinga sa huwa huwa dan yana cewa Allah kada ke yi. Sai ce wallazi huwa yut'imuni, kuma shine wanda ke ciyar da ni, wa yasqin, kuma ya shayar da ni. Ma'ana taƙaice shine mai azurta ni duk abin da nake da buƙata. Ya kawo ci da sha ne don su ne babban buƙata a rayuwa. An fahimci wannan karatu? Ba abin da kake da buƙata a rayuwa kamar abin da zaka ci da abin da zaka sha. Ko takarar kansila zaka tsaya in akwai yunwa, ya zaka tsaya takara? Ko zaɓe zaka yi in akwai yunwa zaka yi bin layi? Ko me baka yi sai ka ci abinci kuma sai ka sha abin sha. To sai ya ce wallazi wa yut'imuni, shi ke ciyar da ni, wa yasqini, kuma shi ke shayar da ni. Kuma duk abin da zaka ci in ba shi yayi shi ba, ba zai kai nashi nagartawa. Duk abin da zaka sha in ba shi yayi shi ba, ba zai kai nashi nagarta ba. In ka koma gida yanzu Malam Isa, in ka gama cin abinci ka sa kuma Five Alive ka sha, kar ka sha ruwa. An gane? Ka kwana lafiya. Ai ba Five Alive ba, ko 10 Alive ka sha sai ka nemo mi, sai ka nemo ruwa. In ko ba haka ba ka wadatuwa. Ina fata fahimci wannan karatun. Ko me za ka sha ba za ka samu gamsuwa na kashe ma kishi ba sai ka bi da ruwa. Sai ya ce menene wallazi wa yut'imuni wa yasqini. Qul a ghayra allahi attakhidhu waliyan fatir samawati wa huwa yut'im. Qul me naka kuma duk yin shiru ku yi da samana. Ya ce ka ce masu yanzu wani Allah ne zan riƙa, alhali shi ne wanda ya kaga halitta sama da ƙasa, wa yut'im wa la yut'am, alhali shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi. An fahimci na karatu? Wannan ciyarwa kaɗai da Allah ke yi ta isa ya cancanci abota masa. To kuma balle shayarwa, ka fi buƙatar ruwa fa fiye da abinci. In baka sani ba yanzu ka sani. Mutum na iya rayuwa kwanaki masu yawa ba abinci, amma bai iya rayuwa kwanaki masu yawa ba ruwa. Mutum da kake zuwa ziyara asibiti, ka taɓa ganin ake mai ɗorin tuwo? Cana ana mai ƙarin tuwo ne ko ƙarin shinkafa, an sa mai shinkafa na ƙara mai, sai dai mai abokin aiki. To Allahn da ke wannan ruwan, wanda ke saukar da ruwan, ya cancanci abota masa. Shine wallazi wa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa menene? Kaga sai canza sulmin kuma yanzu. Allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi wa yut'imuni wa yasqin. Sai bai ce wallazi yumaridani ba, an fashe na wa yashfin, sai ce wa idza maridtu fa huwa yashfin. Dan ladabi. Wa ke sa mutum ya rashin lafiya? Wa ke ba mutum lafiya? Amma dan ladabi ga Allah sai ce wa idza maridtu, in na rashin lafiya kuma. An gane? Domin shi Allah abubuwa masu nakasa ta waya ba a jingina su gare shi. A ba ga aljanu ba, Da suka ce wa anna lamasna sama'a fa wajanna muli'at harasan shadidan wa shuhuba, da suka ce me? Wa anna kunna naqudu mina faman yastami al'ana yajid lahu. To ga mahallu shahid, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce muna zuwa yawo a sama, muna sata ji, amma yanzu duk wanda ya je an rufe. To mu ba mu sani ba, asharrun urida biman fil ardi, rufe wannan ana nufin wanda suke bayan ƙasa ne da sharri, am arada bihim rabbuhum rashada, ko Allah suna nufin su da shari'a. To wa ke nufin su da sharrin? Sai suka ba su ce wa anna la nadri asharrun arada bihim rabbuhum am arada bihim rashada. Sai ce wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi mabni ala ma lam yusammi fa'iluhu. Ɗaliban lugha za mu yara nan wurin. Qur'ani ba kamar larabcin ku ba ne ba. Sai mutum ya ce to a ga wannan mabni ala majhuli a Qur'anin? A in ka je lugha sai a majhuli da malumin da duk ta wannan can wurin. Qur'ani ba mabni ala majhulin, sai dai ala ma lam yusammi fa'iluhu. Aka ke lirabin Qur'ani. An gane karatun? Kaga ba su jingina sharrin ga Allah ba. Da Allah ya hana mu je sama, shin ana nufin wanda suke bayan ƙasa ne da sharri, ko Allah na nufin su da shirya? A shiryan su suka kawo Allah ƙarara. To shine shi ma Annabi Ibrahim ya nan wannan wa idza maritu, bai can yi sanya rashin lafiya, sai idan ya rashin lafiya sai jingina rashin lafiya ga kansa. An fahimci wannan karatu? Sai ce fa huwa yashfi, shi ke warkar da ni. Kullum a Fatiha kana karanta ihdinas siratal mustaqim, ci gaba mu ji. An'amta alaihim ghayril menene? To nan wurin usulubi uku ne a cikin aya da siratal ladina an'amta alaihim, ya Allah ka shirya da mu tafarkin wanda kai musu ni'ima. An'amta ta'ul me? Eh, kun yi shiru. Ta'ul me? Ta'ul mukhatab na Allah ne ake magana da shi. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai musu ni'ima. To gaba kuma saka canza usulubin, ghairul maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi hushi da su ba, ba ce ba waɗanda kai me kai hushi da su kuma. Sai aka yi mabni ala malam menene yusammi fa'ilu, amma ai kowa sallah ne hushi da su ai, amma tun da hushin akwai wata nau'in menene tawaya ciki, to ba a sa da tawul mukhatib ba. An gane karatun? Kuma ce wala dallin, kuma ba tafarkin waɗanda suka ɓace ba, su kuma sai aka jingina ɓatan gawa gare su. Ina fata fahimci wannan karatun. To shine kamar nan wurin ma, wa idza maridtu, in ban lafiya, fa huwa yashfin, Allah shi ke warkar da ni. An fahimci wannan karatu? Wa ke warka mutum bai da lafiya? Na'am, likita. Na'am, yana warkawa ko bai warkawa? Eh, yana warkawa? Bai warkawa. Wa in yamsaska Allahu bi durrin wa in yamsaska bi khairin, in Allah ya shafe ka da cuta ba mai iya yayi masu shi Allah, sai Allah. Illa kawai likita ya dudduba a da, a da zai duba ya buɗe idan ka ya duba, ya duba nan ya ce buɗe bakin ka a da, wannan duk a da ne. Allah ya saka alkhairi. Yanzu duk ba wannan. Yanzu kana magana ne yana rubuta magani, kana gama magana ya gama rubuta magani. So in Allah ya sa ka dace to alhamdulillah. Ko ƙwarewa ce Malam Ibrahim? Ƙwarewa ce? A to gani? Allah ce ai fasalu ala dhikri, ga masu abin nan. Shi ba ƙwarewa ba ce ba, karambani ne da shashab nan Najeriya. Ya za ka san maganin za ka rubuta mun gama bayani ba? To ko da a da da ake wannan abubuwa ɗin, ya ka rubuta maganin sai Allah ce za ka warke, za ka warke. Shine wa idza maritu fa huwa yashfin wallazi yumituni thumma yuhyin. Allah shine wanda zai kashe ni kuma ya tada ni.
Ya kawo masa maganin kisa da tayowa ne domin su ba su yadda ana mutuwa haka nan ba. Mutanen Annabi Ibrahim gani suke duk wanda ya mutu da akwai da matsala da ta faru ne. An gane? In ba matsala ba zai mutu ba. Maganan kuma za a tada babu ma wannan labarin, ba za a ma tada ba. Kuma duk kafirai har gobe su yadda ce aka mutu za ta tashi ba. Sun dai yadda ana mutuwa, amma idan aka mutu da gani aka nawa ba su yadda ba. To shine sai ce wallazi yumituni thumma yuhyin. Allah shine wanda zai kashe ni kuma ya rayar da ni. Wallazi atma'u, kuma shine wanda nake sa rai an ya gafara li khati'ati yawmiddin, ya gafarta mani zanubai na ranar alkiyama. Annabi Ibrahim sa rai yake za mai gafara ko ya tabbatar za mai gafara? Ya tabbatar, domin annabin Allah ne. Gafara ga annabin Allah manzo Allah tabbas ne. Amma sai ce atma'u, ina sa rai. Dan menene tawadi'u? An fashe wannan karatu? Tawadi'u ne. Dan tun da shi annabin Allah ya tawadi'u, to kai kuma zai yiwu a ce kai da aljanna da kace tabbas zai yiwu? Ina. Ko ka ce ko yanzu kasuwar tashi dan koli ya ci riba, ƙarya kake, ko kuɗi mai dawo. A ai ko ka ce kana ibada ko 100%, to kana tabbas an karɓa? Mu'az dan Jabal ya ce wallahi da Allah zai sanar da ni cewa sallah ta guda ɗaya ya karɓan man, to ya fiye man da duk duniya da wani cikin duniyar nan. Mu'az dan Jabalin sahabin manzon Allah, ɗaya da sun manzon Allah ce akwai Qur'ani a wajen su, ce da za a gaya man yau ci an karɓi sallah ta guda ɗaya, to ni da alhamdulillah yanzu ma alƙiyama ta tashi. Sahabi kenan, malami, faqihi. Ko da yake wani yaro ya ce ba faqihi ba ne ba. Na'am? Ko ba shaka ba. Wani yaro ya ce Mu'azu bai san fiqihu ba. Wai bai san fiqihu ba. Wai da manzo Allah ce afatana anta ya Mu'azun. Saboda bai san fiqihu ba. Wai rashin sanin fiqihun sa shi yasa yake zuwa sallah masallacin manzon Allah. Ka ji rashin sanin fiqihun shi kenan. Ka san Mu'azu kullum, ka san limami ne a unguwa a Madina. Manzon Allah kuma ya nada shi. Kaji manzon Allah ya nada wanda ba faqihi limanci ba. Kabarat kalimatun takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. To shi limami ne a unguwarsu, amma kullum masallacin manzon Allah zai zo ya sallar isha'i a bayan manzon Allah dan kada ya rasa wannan falalar. To in ya gama unguwarsu kuma sai ya je ya ja su kuma jam'i. Wanda a wajen manzon Allah mai ce wanda yake a unguwarsu ba na bala ko mutanen unguwarsu kuma suna me masu farilla na bin mai menene? A shine shi bai da wannan karatun ba. Wai ai Mu'azu bai da fiqihu ne. To kaddara Mu'azu bai da fiqihu, manzon Allah da ya gane haka shi ma bai da fiqihu ne, yasa bai hana shi ba. Allah ka shirya da mu shi na addini. Wannan na ɗaya da cikin abubuwan da ke jawo mana bala'i a ƙasar nan. A samu mutum shi bai karatu don malamanmu na tafsiri ba, a ɗora shi kan kujera ya kama hauka da shirme, Allah ya dinga hushi mala'iku na tsinuwa, ba dole ma ƙasar da ke zama lahiya ba. Ina tabbatar muku bala'o'in ƙasar nan tafsirin da ake da azumi kaɗai ya sai jawo bala'o'in nan. Billahi lazi. A rediyo za ka ji mutum na hauka yana shirme da suna yana tafsiri, yana ƙur'ani hawan ƙawara. A satellite za ka mutum na shirme. To wata tafsiri da azumi dole ne? Jama'a, ko karatun Hausa in baka bi hankali ba za ka karanta shirme, balle ƙur'ani. Da Allah aka ce a ƙona makiyaya, a ƙona makiyaya da kuma a ƙona makiyaya, rubutun ba ɗaya ba ne wa? Ina ne makiyaya? Su waye makiyaya? To sai aka ce a ƙona makiyaya, sai karanta a ƙona makiyaya, ba matsala ta faru ba? A buge mahauta, a buge mahauta, rubuta mana su mu gani. Wallahi abin da ake wa Qur'ani kenan a ƙasar nan. Amma mutane yake su ba fagen su ba ne ba, ba su sani ba. Mu da muke ɗaliban fagen da kuma malaman mu muke gane wannan. Mutum ta shirme wanda dukkan mun san cewa ba tafsirin Qur'ani ba ko bakin Qur'ani ba yadda ka karanta shi ba sai talaqiyan, sai ka zo na gaban malami.
Ko ƙarya ne malam? Dole zaman to karatun Qur'ani kana da isnadi. Karatun ba tafsirin ba. Na koya don malam wane, malam wane ya koya don malam wane, har aka ga manzon Allah. Dole akan malamai suka ittifaqi. Ko kai ba ƙureshe ne, haramun ne ka ɗauki Qur'ani ka karanta ba ka da malami. Duk malaman duniya ba su saɓani akan wannan ba. To jama'a, da karatun Qur'ani da tafsirin wanne fi wahala? To karatun ma ba yadda ba sai tallaqiya, ina ga kuma tafsirin don. Banda barnan da ake cikin masallatacin gari, banda da ake islamiyoyi. Ana ban labarin wata malama ma, ita ma mai tafsiri ce da azumi a islamiya, ba Garba dalili malam. Ta je ta shirme, mata na girgida kai sana Allahu akbar. Qur'anin ba dole ma Allah sai kuma da bala'o'i ba. Wani katon manzana ta da kai ce ka hau mashin ya wuce da kai, sai bugo ya ba da miliyan 5. To wallahi mutane su shige ta da yinsu. Alqur'ani ya fi nan. Wallahi duk wanda ya fasara alqur'ani gobe alƙiyama sai Allah ya tsayar da shi. Ce to ka ce kaza, ni na ce haka na ce. Jama'a, aiki ya zo ko bai zo ba? Amma shi kenan kowa da ya dan iya larabcinsa sai ɗaukar ƙur'ani. To ƙur'ani in babanka algamidi ne, ka sa algamidi? Ba sa algamidi ba? Na'am? Waye gamidi don? Wanda ya ce na san shi. A kai mallam, ba mutum da ke tambaka ba. Alghamidi nisbatun ila menene? Ila algamid. Ai wata kabila ce ta Laraba, ita ce algamid din. Kabila ce mai darajar gaske. Ko cikin Larabawan, ko cikin Larabawan masu asali ne, wato wannan kabila ta ne algamid. Yasa don da ke dan kabila sai ce algamidi, an fahimci na karatu, ko ma ce algamidiya idan mace ce. To ko kai babanka algamidi ne, mahaifiyarka kuma baƙuresha ce, sa nake da larabci kuma an kai, to wallahi haramun ne ka fassara aya ɗaya Qur'ani ba tare da ka ji gaban malami ba. Haramun ne. An fashe nan karatu? Balle tukururu da kai da larabci kawai ka kama al-mawquzatul mutaraddiyatu. Allah ka shirya da mu shi na addini. Allah ya ce wallazi atma yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Allah shine wanda nake sa rai ya gafarta mana zanubaina a ranar kiyama. Allah ka mana gafara. Sai ce mi?
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bayan da ya bayyana hujjoji na tauhidi ga ainihin mahaifinsa da iya jama'arsa, sai kuma yana addu'a. Ya ce, Rabb, ya Allah mahalicina, habli hukman, Allah ka bani hikma, wa alhiqni bis salihin, ka sada ne cikin mutanen ƙwarai, cikin salihan bayanka. Cewa rabbi habli hukman, ba ni hikima ɗin nan, malamai sun ce hikima shine ilimi mai amfani da kuma aiki da ilimi. Shi sa Allah ya ce wa man yu'tal hikma wa ma yadhakkaru, sai me kuma?
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر.
A suratul nisa'i. Na'am? Wace sura ce? Ba kashin wani izihi? Ba kashin wani izihi ne? Na'am?
تلك الرسل.
Tilka rusul ce? Ba waskurullaha ba? Kai wani izihi ne kai? Tilka rusul ce gama? To, ni sa nake sai kulu ce ai. Ba nan manewa? Tilka rusul ita ce izihi na nawa? Na'am? Na biyar? Eh?
To kirgoma mu ji yadda aka yi tilka rusul ta zama ta biyar. Aha. Afata da maguna. Aha. A ba sai ka dinga ce zuwa ba, ka bugo kan ne kawai. Afata da maguna sai ya kulu. Aha. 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 Kullu ta'ami. Aha. Yastabshiruna wal musanati fama lakum fil munafiqina. Allah ya samu dace. Allah subhanahu wataala ya ce Annabi Ibrahim na cewa rabbi habli hukman, Allah ka bani hikima, ka bani ilimi mai amfani. Allah ya bashi ko bai bashi ba? Wa tilka hujjatuna atina Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin inna rabbaka wa laqad atina Ibrahima rushdahu wa kunna bihi. Akan bashi hikima din. Allah ya karɓa. Sai ce wa alakani bis salihin, ka sada ni da bayanka na kware, sanya ni cikin bayanka na kware. Su waye su? Annabawan Allah da manzanni. Allah ya sanya cikin su ko bai sanya su cikin su ba? Musa, Allah ya ce wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Wannan ce sura ce? Kai taimaka mai da ba Bakara na ayat sai mai bitawa wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Mun bashi ladan sa a duniya kuma a lahira ya su salihai din. Kace Bakara ce? Abdul Samad. Aha. An kabuti ce. Haka ne? Ina Ibrahim yake? An kabuti ce? Ah. Namli? Malam kana daga hannu ko ba an kabuti ba cewa? An kabuti ce ko? Me ma farkon ayan ma? Tunda aka sheshe na kawo ai. Eh, farkon ma. Ina Mansar ne? Me farkon? Me? A ba ita farkon aya ba ce. Aha. Aha. Menene? Aha. Wa qala inni muhajirun ila rabbi menene? Asha a jira mana. Ana so ba shi ba ba. Eh, so nake ai da kashi za ka aya rai. Aha. To. Ishaqa. Aha. Waje anna menene? Shikenan. Allah ce mun bashi ladansa nan duniya. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. A lahira kuma na cikin salihai. Ya da ce wa alakini fi salihin, an karɓa ko ba karɓa ba? To wannan ayat ta Ankabuti, alƙalin musabaka, tana da yawa. Eh. A'a, ba wannan ba. Ta Ankabuti cewa atayna ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, tana da yar uwa.
Cikin suratul Nahl.
Cikin suratul Nahl. Farko ko tsakiya ko ƙarshe?
Can ƙarshe.
Yawwa. Sai ta ce ya?
Thumma auhayna.
A'a, wadda nake so zaka bani.
Eh?
Wadda nake so da zaka bani. Zaka ja dogon karatu ai. Wa atayna fi dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah ka samu dace. Sai ce waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, ka sanya man yabo harshe na gaskiya cikin mutanen ƙarshe. Sanya man harshe na gaskiya cikin mutanen ƙarshe. Me ake nufi da wannan? Ya Allah, ka sa a dinga yabo na har zuwa ƙarshen duniya. Ka tabbatar da inganci na da aminci na, a dinga yabo na zuwa ƙarshen duniya. Akhirina ɗin nan ba malamin da ya saɓani cewa ku ɗin ne, don ku ne akhirina. Haka manzo Allah faɗi, nahnu al-akhiruna sabiquna yawm al-qiyama. Mu ne na ƙarshe a zuwa duniya, amma mu ne na farko ranar alƙiyama. Annabi Ibrahim na roƙon Allah, Allah ya sanya mu ɗin nan da ni da kai mu dinga yabonsa. Wannan ba daraja ba cewa?
Ya samu ko bai samu ba? Wa tarakna alaihi salamun kazalika safatin kenan. Allah ce tarakna alaihi fil akhirin, mun bar darajar shi har cikin na ƙarshe. Duk wanda zai salati Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Musa kama sallaita ala Ibrahim. Idan ka duba safat zaka salamun din suna da yawa, amma shi ne Ibrahim ne shi ne aka ware shi shi kadai. Kaga dai akwai salamu ala Nuhin fil alamin, ba shi kadai ba, ana shi da wasu. Akwai salamu ala Musa wa Harun, akwai salamu ala Ilyasin, ai ba mutum da ne ba, amma Ibrahim shi kadai ce mai salamun ala Ibrahim. Dan Allah ya nuna ma cewa waj'al lisan sidqin fil akhirina ta tabbata. Sai ce waj'alni min warasati jannatin na'im, ya Allah ka sanya ni cikin magadan aljanna ta ni'ima, ka sanya ni cikin waɗanda menene za su gaji aljanna. Domin tilka jannatul lati man kana, Allah ke gadar da aljanna ga bayinsa masu tsoron Allah. Annabi Ibrahim na aljanna kuma na aljanna ba ne ba, na aljanna ne. Wa ghafir li abi, Allah ka yi babana gafara, innahu kana min ad-dallin, domin babana na cikin batattu. Allah ji kan liman Sa'idu ba tare da ya mutu ba, imamin juma'a. Wata ran sallar juma'a nan sai kamo wannan sura din, wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin, sai mutane suka ce amin. Allah ya sauke. Ina na kai ba labara ka bani ba. Eh, su tun da ya saba gairu magdubi alaihim wala dallin, amin, to na ma amin. Annabi Ibrahim ya ce gafir li abi, ka gafarta babana, innahu kana min ad-dallin, yana cikin batattu. Me yasa ya nemo wa babansa gafara? Wa ma kana sifaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu menene inna Ibrahim la menene, in ji Tauba. Allah ce gafarin na Ibrahim ya nemo wa mahaifinsa kafiri bai kasance ba face alkawari ne masa. A ina ya masa alkawari da ya ce la'in lam tanta ya Ibrahim larjumannaka maliya, sai ce salamun sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Alkawari ya masa, ce baba ba matsala, zan nemi ma gafara wajen Allah, Allah mai tausaya man ne. To da ya cika wancan alkawarin ne yasa ya ce wa ghafir li abi innahu kana min dhalin. Amma da ya gane cewa uban ya mutu kan bata, sai baranta daga gare shi. Wannan shi yasa mahaifinka ko da shine shedanin da ake bautawa, ma dama bai mutu ba, zaka iya dinga mai addu'a Allah mai gafara. In Allah mai gafara shine sai ya shirye da shi. Amma da zarar ya mutu ba kan addinin Allah ba, to shikenan kuma ta yanke. Don menene? Don me? Na'am? Dan me yasa baka ainihin mahaifinka gafara inda ya mutu ba musulmi ba? Dan me? Aha. An yastaghfiru walau kanu, kaji ko? Ba shi halatta ga annabi da masu imani su nemi gafara ganin ga kafirai. An fahimci na karatu? Ko da ku ƴan wasu ne na kusa. Allah ka san ba dace. Sai ce wala tukhzini. To a nan wurin da ya ce baban shi na cikin batattu, ya mutu a batan ko bai mutu a bata ba? Yanzu baban shi musulmi ne? Na'am. To ma ka ce musulmi ne, ƙarya ka ta sha ƙarya. Don manzo Allah hadisai mutawatirai a Bukhari da Muslim. Manzo Allah ce inna Ibrahima yara abahu yawmal qiyama wa alaihi gabara wa qatara. Annabi Ibrahim zai ga babansa ranar alƙiyama yana cikin kunci da wulaƙanta. Da musulmi ne zai tashi alƙiyama da kunci da wulaƙanta? A wani hadisi har ila kuma Bukhari din, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Annabi Ibrahim ranar alƙiyama idan ya haɗu da ubansa sai ya ce ya rabba kad wa'adtani alla tukhzini yawma yub'athun. Allah kama alƙawari ba za ka wulaƙanta ni ba ranar ta da mutane. Uba na gashi za shi wuta. Allah ce kai Ibrahim, inni haramtul jannata alal kafirina, na haramta janna ga kafirai, bari ya wuce kawai. Allah ya sauke.
Yace wala tukhzini yawma yub'athun, Allah kada kunyatar da ni ran da ake tada mutane. Mu ma Allah kada kunyatar da mu. Hadisi ya tabbata sunan da Tirmidhi, akwai bayan Allah wanda Allah zai kira shi zo gaban sa ya ce karanta abin da kai, sai din karanta kowa na ji, sai ya fara na yi sallah, na yi zakka, na yi alƙalin musabaka, na yi waye, na yi waye, kowa na ji. To yanzu wajen zunuban kuma sai Allah ce dakata, dakata, wannan tsakanina ne da kai, ba wanda san kai, to na kuma yahi ma. Allah kai mana haka nan. To amma in ba haka ba aka ce ka kama karanto abin da ka tafka na shirme, ai yana ji kunya. Allah ka rabu da kariyarsa. Sai Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar alkiyama ranar da dukiya da kuke gogoriyo tarawa yake halal yake haram, ko a kasuwa a ci haram, a gona ma a ci haram, a ofis ma a ci haram, tsakaninka da matarka ma ka cuce ta, ko kai mata kwange na bashin da ta baka, tana bin ka 7,000 ka ce 6,200 ne, in baka kuma za a yi bala'i. Baiwa Allah ta ce ba komai kawo haka nan, to ita ce ta ce ba komai, Allah da komai. To duk wannan duke da kuke ƙoƙarin tarawa ta hanyar haram, la yanfa'u malun, bai amfani da ranar alkiyama, wala banun, duk garin ne ayanka ne ba za su amfani ka ranar alkiyama. An tara kuɗi, an tara kuɗi, kai biloniya ne, kai triloniya ne, sun mai nakun ba da zalika, kuma sai ka zo kuma ka mutu. Ka trillion ta ji kunya, trillion ta ji kunya, tun da gashi mai ita ya mutu, da sai ta riƙe shi aka da ta yi ko to za a kashe da ko sisi ne. To alkiyama ma kuɗin ba su amfani, wala banun, ƴaƴan ma ba su amfani. Me ke amfani? Illa man atallaha, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya, kubutatta, ba shirka, ba bid'a, ba munafinci, ba cuta, ba zalunci, ba din na da yawa. Wani babban malami Abu Uthman An-Naisaburi, Allah masa rahama, ya burge na wannan tafsirin da aka ce illa man atalla bi qalbin salim, ya ce qalbun khali min al-bid'i mutma'innu ila sunnah. Yace duk makaratun baki ɗaya ba kaza ba kaza, abin da zai baka zuciyar da ta wofinta daga bid'a, ba ta ba bid'a, kuma ta natsu da sunna. Da Allah wanda ya natsu da sunna yana cin harama kasuwa? Na'am. Wanda ya natsu da sunna yana ƙara zero a ofis? Wanda ya natsu da sunna yana zuwa gidan rediyo ya kama kuraku, wai wani ya fito, in bai fito wallahi za su yi zanga-zanga. Kai na iska kuraku ne ba, shi wanda ke sai fito shi zai ba shi kuɗi ba, su ke ba su kuɗi, amma da ke wanda ke mai iska sai ya je gidan rediyo, to jama'a dai mun riga mun tafaki wani shi zai mana takarar majalisa, kuma muna nan muna ta roƙon shi har yanzu dai bai yadda ba, kuma wallahi bai fito ba za mu yi zanga-zanga mu kashe kotu. Don rainin wayo, shi bai ganin cewa haram yake ci nan wurin. To alƙiyama zai gane bai da wayo. Allah kare mu da kare sa. Za mu za kana insha Allah ta'ala, sai Allah kama kuma bayan azumi. Ko so kake akai kan izufi ne? So kake akai kan izufi? Ba wani tsakiyar karatu, kai wajen ka ne yake tsakiya, da yake kai alƙalin musabaka ne, amma ni da yake ɗalibin tafsiri ne, na san ba tsakiyar karatu ba ne ba, na wani wurin tsayawa ne. Za a kira sallah. Idan na yi karatu nakan haddace in fahimta, har ma in koya wa sauran 'yan wana ɗalibai, amma da na shiga ɗakin jarabawa sai in nemi karatun rasa. To wannan ibtila'i ne. Amma kuma a zo ɗakin jarabawa kuma sai duk karatun ya nemi shi rasa. An fahimci wannan karatu? Sai muna fatan Allah ya yi, Allah ya kawo ƙarshen wannan lamari. Kuma da zarar ka ji haka kai salati ga manzon Allah. Da ka salati ga manzon Allah, da idan Allah zaka tuno karatun insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Malam, mutum ne ya samu ana sallan magariba sai ya samu raka'a ta ƙarshe, to amma raka'a ce ta huɗu domin liman ya samu rafkanuwa, to ya mutum zai yi? To kun ji, Magariba raka'a nawa ake yi? To shi ta huɗu ya samu. To sai ya za yi? In aka sallame sai kawo uku, domin ta hudun da ba ta, ko akwai ta ne? Ba ta. To zai kawo uku. An fi karatun? Allah sa mu dace.
Sami jami'i.
Eh?
Sami.
Ya samu jimi mana. Aha.
Menene hukuncin mutumin da ke taɓa kare ko shi karen ya taɓa?
Mutumin da ke taba kare ko kare ya taba shi, taba kare ba haramun ba ne ba. Kare ya taba ka ba haramun ba ne ba. Taba kare daban, kare taba ka daban, kuma kiwon kare kuma daban. Kiwon kare dai haramun ne. Amma kana tafiya ka kare zo wuce ya goge ka, to yanzu sai ka ya sai ka kalmar shahada ko ya ko sai ka yi wanka. An fahimci wannan? Eh, wannan ba matsala.
Ya ƙara. Idan miyan shi ya taɓa wa mutum hannu ko kaya, zai iya sallah da su?
Aha. Idan miyon kare ya taba hannun mutum ko kaya zai iya sallah da su? A sai ya wanke wurin da ya taba. Dan da nasin manzon Allah miyon kare menene? Najasa ne. To sai an wanke wannan wurin da miyon ya taba. Yawwa.
Me yasa ake tsanar kare
Me yasa ake me?
fiye da sauran dabbobi?
Me yasa ake tsanar kare fiye da sauran dabbobi? Mahalicin shi ne ya ce a tsane shi. Ko me naka ciki? Wanda ya halicce shi ne ya aiko manzo, manzon ya ce kada a kuskura ganka da kare sai ɗayan uku, ko dai za ka je menene kiwo da shi, kana dabbobi masu yawa, ko kuma za ka je farauta da shi, farauta irin na shari'a, ko kuma zai maka gadi. To in ba haka ba, in ka riƙe kare wanda mahalicin karen ya turo ya ce kullum sai an ɗebe cikin aikin ladanka, sai an ɗebe kamar girman dutsen Uhudu a aikin ladanka. Ni ko in aka kama ɗima ka kwana 10 na ga abin da zai rage cikin aikin naka. Allah ya sauwaƙe. A ok, wannan sanarwa ce. Sanarwa ce ko? Menene? Ana gayyatar yan organizing committee da su halarci taron su na musamman da za su yi yau ko? Insha Allah in an tashi wannan majalisi, Allah ya ba da ikon halarta. Malam da Allah yana da tambaya, mutum ne dan bid'a yake so, dan bid'a ke son shi, zai yi auren shi saboda gida an matsa ma mutum ya yi aure. Malam na Allah ta ni da addu'a Allah ya bani wani da dukkan musulmi. To kaji dan bid'a ke son ta. Bi isal qarin. An gane ko? Bi isal qarin. Haramun ne ke ki so dan bid'a. Haram ne. Ba ki aure shi ba, ki ma so shi haramun ne. Balle ma kuma magana ki aure shi. An fahimci wannan karatu? Sai dai ya tuba ba bid'a din. Akwai abin da suke wa mata sai ce a sai ce in ya aure ta zai tuba. Ƙarya ne. So yake ya burma ki kawai. Inda gaske ne ya tuba tun yanzu, ya inganta tubansa. A wani wajib al-mukallafi tashu imanihi. Ya inganta imaninsa, ya gyara imanin, ya wanke shi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba haka ba, ba shi halatta dan kawai yake sun yi aure tun bara wancan, ko kuma dan an matsa babanki ya matsa, to ko kakinki ma zai matsa, ba shi halatta ki aure dan bid'a. An fahimci na karatu? Allah ka samu dace. Muna fatan Allah ya bata mutumin kirki. Idan ana sallah yana, idan liman na karatu a bayyane, to kai mamu ya za ka yi? In ka ga dama ka karanta Fatiha a asarce, in ka ga dama ka yi shiru. Sannan kamar sallar asar, ita ma mutum zai karanta Fatiha ne ko shiru zai yi? A nan ma zai karanta Fatiha, ba shiru zai ba. Malam da Allah mai hukuncin yi wa mamaci sauka alƙur'ani ko a karanta wani ɓangare na ƙur'ani da niyyar tawassuli cewa Allah ya bashi ladan. Allah a kai mai ladan kenan ko? Ko ba shi ba ne ba? To, bawan Allah, ka fita daga sabanin malamai kawai. Maganan jidan lada, a kwashi lada a kai wa wani, magana ne wanda ba ta saka kai koma kansa. Abinda za ka fidda kanka cikin menene? Cikin rudani, Shine kawai ka karanta Qur'ani, ka roƙi Allah, Allah mai gafara. Sha nake buƙatar maje aji, buƙatar dara da kai mai lada ba kai mai lada ba, in aka mai gafara ba buƙata ta biya ba. To wannan ma zama lafiya. Don wa an laysa lil insani wa anna sa'ayu. Magabata akwai wanda suka ce aka irin wannan aiki ana ya kai mutum lada din, akwai wanda suka ce a ba a jidan lada fa, sai abin da mutum ya yi da kansa. To tun ana jida ba a jida, in dai na ce a gawa ta za mai gafara ko? To shikenan, karanta Qur'ani, yi azumin nafila, yi sadaka, ka ce ya Allah ina roƙonka da sadakan nan da yi, Allah ka wani gafara, ka sashi aljanna, ba shikenan ba? Ana jin an zauna lafiya, ya fi alkhairi. Allah ya samu dace. To za mu za ka insha Allah ta'ala. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Raka ta na? Eh. To wani sujjada zai a ai kaga shi liman zai sujjada ai ko? A ƙa'ida a Malikiya, in baka samu raka'a tare da liman ba, baka sujjada tare da shi ai, la qabliyan wala menene ba'diyya. Amma idan ka samu abin da ya kai raka'a ɗaya, kaga za ka yi qabli tare da shi. An fahimci wannan karatu? Ba'adi ne ba za ka yi tare da shi ba, sai ka kawo taka sallar. Ina ta kama wannan karatun. To haka shi yanzu gaba ɗaya cikin guda ukun da aka yi rafkan nan, ya samu ko ɗaya ne a ciki? Bai samu ba. To yanzu shi me zai ja mai kabli ko ba'adi? Haka ya duba ta taso. Dama shi ma ya ba'adi zai yi aka gama yanzu, tunda ya ƙare ya ko kaga ba'adi zai yi dama, kuma din zai ba'adi ya sallam ya da ya ce assalamu alaikum, mana na sallame ka, tashi kai taka. To sai kawo tashi kai, shikenan. Allah ya sara. Na'am.
Wata take wai mace ce take shayarwa, kuma ga sai ga ciki, kuma ga azumin Ramadana na zuwa, to ya za ta yi?
To kun ji kuma ba ku dasan dai musulmin Allah zo na lafiya. Wai mace ce take shayarwa, kuma ga ciki, kuma ga azumi. To da na shayarwa ya aka yi ciki kuma? Ku ba ni amsa. A ruwa ta sha cikin? A tuwo ta ci shi? Ta ke yanzu haka wannan ciki magana ce. To kuma Allah ya kawo ciki da bata taso, a ya kawo a makon nema nemo ciki aka yi, kuma sai aka samu. An fice na karatu. To shi kenan, kuma ga azumi. To azumi zo sai a yi azumi, in ba iya kuma sai a bari sai azumi ya wuce, kuma sai a rama. Ko kuma sai me? Azumi ya zo, to sai a yi azumi. A ba iyawa, an jarraba guda ɗaya ya ƙi yiwuwa, to shi ke na bari. In Allah ya sa aka warke, aka yaye, aka haife. Ka san yanzu da sai ya yaye tukun, sannan za a haife ko? To daga nan kuma sai a jira, kuma sai a rama azumi. Shi ne kawai. Allah ka samu dace. A yi haƙuri, lokaci ya wuce, kun ma wuce lokacin mu, kun sani. Allah shi da mu shi ne addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abin da ba mu iya wa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.